ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدام فريد الداري على الإطلاق حاتم الأتمني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخ عمر ربي وقائد وفاري مالازي وبيبي الله شيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيء ادري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 210 a cikin jiwonmu na Jawahirul Ma'ani. Insha Allah bi iznillahi za mu ci gaba da wancan karon mun yi magana akan godiya irin ta Ubangiji wanda take shamila ce, wato hamdul jami'i li anwa'il mahamidi. Yawa, to yau kuma za mu ƙara cikin yanayin yanda abubuwa suke gudana wanda suke zuwa daga Rabbul Izzati. In Allah ya faɗa ma misali, wa in aqabtum fa aqibu bisli ma uqibtum bihi wala in sabartu lahu khairul lisabirina. In aka ɗauki wannan kaman misali, kaman lahibullahu jahra bisu'i min alqawli illa man zulima, kaga wannan ka ana baka dama ne aigo. Lahibullahu aljara bil qawli, lahibullahu aljara bil qawli min lahibullahu aljara bisu'i min alqawli illa man zulima. Kaman irin wayannan abubuwan kaman ana baka dama ne. To daman da ake baka, idan aka ce a shari'ance akwai abin da ba za ka iya rama shi ba, in aka ma abun sai da ɗauki a ce to ka ba da raƙumi kaza, ka ba da raƙumi kaza, in an yi maka kaza kaza, al'ainu ƙwaƙule idon zai, ko kuma za a raƙumi ne, raƙumi 50 ne a kan ido. In aka cire mutum ido, raƙumi 50 ne shi ne madadin ido. Idan kuma idon mutum ɗaya ne, raƙumi 100, saboda dama idon kenan guda ɗaya an kashe shi ne. To irin wayannan abubuwan suna nan. To kai za ka ce da ƙarfin tsaya kai ma za ka je ƙwaƙule idonsa ne? Ba haka ya kamata ba. To kaga ashe in ka yi a yi maka, waje za su sayyati sayyatun, kai a yi maka kamar da martani sayyatun. Amma idan an zo ta ɓangaren shari'a ne, su su kwata maka haƙƙin domin suna da ma'aunin gyara. Al'uzni bil uzni wa sinni bi sinni wal jurhu qisas. Jurhu qisasun, in aka fasa ma kai sai ya ce to shikenan kawai kai ma karama daidai dai. A sai a ce ya fashewan kan ya kasance ya taɓa, ya cire, ya taɓa azumin rasi ne, ko kuma ya kwale kai kawai yayi, ana kiransa muli hatu, hukuncinsa daban ne. Raƙumi, amin, zaba da raƙumi ne akan wayannan. To duk irin wayannan ba wai in kai a yi maka, to a bar shari'a ce ita ta san abin da za a yi maka a madadin wannan. An ba da zama In ka yi haƙuri kuma shi kenan, in kuma ka ce a rama a rama, amma yadda za yi ba rama irin naka ba, kai a rama maka irin yadda shari'a ta yadda. Wa azarakum, ina tsoratar da ku, likulli man hawalahu Allahu ni'mata, ga duk wanda Allah jiyar masa da ni'ima, an ya mudda da hu biha, ya miƙa hannayensa da ita ni'iman fi ma la yardallahu. Allah ya maka ni'ima sai ka juye ni'iman, kaga alam tara illa allazina baddalu ni'matallahi kufran kenan, sai ka juye ni'iman da Allah ya maka. Hawwalahu Allahu ni'matan an yamudda yadahu biha, ya miƙa masa ya juya fi ma la yardallahu, cikin abin da Allah bai yarda da shi ba. Mislu shara'il hamri, kaman sayin giya, wal wuqu'i fi zina, ko mutum ya fada kan zina, wa maddal yadu biha fil mu'amalati, kaman miƙa hannaye cikin mu'amalar riba, aw sarfu fi wujuhi talabar riyasati, ko ka juya dukiyan koma da shi wajen neman shugabanci, wa sulla, aw fi talabi izayatil muslimina, ko wajen ya za ka yi ka cutar da musulmai, min safaki dima'ihim, na zubar da jinnansu, wa nabi amwalihim, da kwatan dukiyansu, a take hurmati harimahum, ko ka keta mutuncinsu, aw bi izayati, ko da cutarwa, walau bi aqalla qalilin, ko da da mafi karanci ne a cikin kankanta. Fa innal fa'il li hadhihi umuru, wanda yake aikata wa'innan gaba kida, bima an'ama Allahu alaihi, Allah ya masa nima, mustahiqu li salabi ni'mati min Allah, ya cancanta Allah ya ƙwace niman daga wajensa. Eh, ya cancanta min Allah ma yu'aridu lahu min al-maqatillahi. Menene juyawa? Maimakon alheri da aka baka dukiya kai amfani da shi, kai wannan, kai wannan, kai wannan na sabawa, duk abubuwan da ya zamo kai amfani da shi don sabawa, to makatu ne kuma zai biyo baya bayan ni'imatu ne. A ni'imatu sara makatan, Allah yake yi makatun min Allah wa gadabi, da fushinsa. Fa in fa'ala umuru, idan ka aikata wannan abubuwa ko aka aikata wani barinsa, bima an'ama Allah bi alaihi, cikin niman da Allah ya maka, walam yara min Allah salbu ni'mati, sai kaga kamar misali, kaga zina bai taba haɗuwa da wadata ba. Kuɗi daban, arziki daban. Zina, kana zina, mutum ya zamo kana da arziki, kana da babu. Domin mazala ce a zina walgina la yajtami'ani. Zina da wadatuwa ba sa haɗuwa. Dole in ka ga an barka da wannan, to talala ne. Babarka da wadatuwa ba. Mutum mazinaci ne kuma yana da wadata, ha, ba zai ba, ba zai ba. Sai Allah ya cire wadatan, sai bar zallan kuɗin kawai. Amma ba zai zamo ya samu wadata ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ne, saboda hadisi manzo Allah ne. Allah kiyaye. In ka ga mutum ya shiga zina, shan giya, ko sayan giya, mu'amalar riba, neman shugabanci da dukiyan da ake nufi, ko zai musulmai wajen zubar da jinnansu, kamar wanda aka ɗauki yayansu, duk wannan yan me aka Boko Haram da duk an kafa su ne don a cutar da mutane. Duk an kafa su ne. Duk an kafa su ne. To duk wanda ka ga yayi haka, wanda mutane suke shiga tashin hankali na fitina, to Allah yake. To wannan zai zamo In ka ga an barka, to an barka ne, amma fushin Allah zai biyo baya. Almaqatu wa ghadabullahi. In ka aikata, in ka ga duk in ka aikata wannan babu wani abin da ya same ka. Walam yara min la salbu ni'matin, bai ga wani an ƙwace masa ni'ima, falyalam fi nafsi, ya sani annahu mimman hawla alaihi ghadabullahi. In ka ga gashi ana kayi wayannan abubuwan, sai ka ganka kana cikin dana sha, kana yin abin da ka ga dama, to fushin Allah wasu kuɗi zai samu, za same ka duniya wa ukura, da duniya da lahira duk mutum yana cikin fushin Allah. Allah ke yi. Wa sayyidu, shi kuma mai arziki, iza waqa fi shay min hazil umuri, idan ya ga wayannan abubuwan da yake, ko zina, ko cin cutar da musulmai, ko ƙwace dukiyarsu, ko wani abu, in ka ga mumini ya sami mai arziki ya same shi, yara an qaribin ta'jil uqubati, ana yi maka abun, to yanzu nan za turo maka bala'i, dan za a kankare ka. Amma in aka barka, to kuma bala'i yana ciki. Eh, kana yi aka barka kana ganin ka sha, to za a gamu ne. Inna rabbaka labil mirsadi, za a gamu ne. Eh, kana yi kana dariya, kana ganin ka ci bulus, ka yi ka iskanci kai da kake yi, kana ganin babu kaman ka, to an riƙe ka ne. Fushin Allah da fushinsa zai sauko maka. Idan kuma mai arziki ne, ma'ana sayyidun fil akhirati, in yana da rabo a lahira, to in yayi abun yanzu nan za a turo mara wani bala'i ya same shi. Eh, kana yi sai a turo ma bala'i ya same ka. Bala'in shine tajilul uqubati ne a duniya. Wayar tanbihu fi qalbi min Allah, kuma zai gane an yi masa wannan ne saboda abin da yi, shine at-tanbihu. Za a nuna masa min Allah ana hazil musibat, ana hazil musibati, wannan musiba waqat ala tilkal fi'la, ta faru ne saboda abin da kake aikatawa. Wa usikum, na tsoratar da ku ko na muku wasiya fi mu'amalatil aswaqi, cikin mu'amala na kasuwanci, ala muhafazatil qawaid shar'i, a kiyaye ƙa'idodin shari'a, in ji Shehu Tijani, wa usulihi, da usulinsa, ala hasbi ma yudihi lawqatu, gwargwadon lokacin da ka tsinci kanka a ciki. An tambayi Shehu Ibrahim, baban Shehu Ibrahim, menene halal fi zaman la'awali, zamanin Rasulu, me halal? Ya ce ma urifa asalahu wa asalu asalahu, abin da aka san asalinsa, aka san asalin asalinsa. Sai aka ce uba da bayan wannan lokacin fa, sai ce ma urifa asluhu faqat, abin da aka san asalinsa kawai. Sai ka tambaye shi aka ce to wa fi zamanina, a zamanin mu, ya ce ma juhila asalahu, abin da aka jahilci asalinsa kawai. Yanzu in ka zo ka yi yankan farce, in aka ba kuɗi, ai sunan shi a gurin ka halal, amma daga ina ya zo? Ka gani? In ka sai da ruwa aka ba ku kuɗin ruwa, ma'ana a gurin ka halal, amma daga ina ya zo? To amma zamanin farko ba haka yake ba, zamani na biyu ba haka yake ba. Wannan zamanin yanzu ƙwace annahabu ake so ba yi, a kwato dukiyanka. Waɗansu na su ce Allah ya kama su kuɗin koda na haram, haka da su ce ko? To kaga Allah yake wannan wasul ala hasma yudi ila waqatu wa tajannibu jami'a wujuhul gish, mutum ya nisanci dukkan fuskoki na algushu wata dalisi. Wannan shine ake algushu wata dalisi. Aje kasuwan yan kwalli a gani, a ga gishu, a ga tadalisi. Shinkafan da duk wani shinkafa na aka kawo a yanzu, To sai an zo an farka, akwai masu aikin a farka a zazzage shi tukuna, sai a ce to ana son buhu 100, ya ba da buhu 120 misali, ko buhu 100 ya dawo buhu 130, wannan haka ke. Eh, to shi yasa aksari masu dukiyan ba sa kaiwa, sai mutum ya gama yayinsa sai Allah ya buge shi. Eh, sai mutum ya gama abubuwa sai Allah ya kawo masa wani bala'in da bai zai iya ɗauka ba, ko dukiyar ta zama wani irin bala'i. Algishu wata dalisu kenan, duk ana yi. Wal kazibu ala taqwimul asmani, da kuma yin ƙarya wajen ƙarfafa kuɗin sayan. Wal iktihami ma harrama Allah, da kutsawa cikin abin da Allah ya haramta, min zalika bi nusus shar'i, da nassi na shari'a zadin kutsa ai magana. Misali, akwai kasuwanci nau'i nau'i. Misali, akwai kasuwanci wanda ake fara da rantsuwa don ka yadda da abin da ake kun ba gaskiya ba ne. Fa inna munhamikun fi zalika, duk wanda yake kutsawa cikin wannan ya halaku kullu halakin, zai halaka dukkan halaka. Suma iza alja'atu ad-darurati, sannan idan mutum ya fake da larura, wa shaddat hajatu, buƙata ta same shi, walam yajid abdan maljan, bawa bai samu mafaka ba, illa ya khuzu qutahu, sai ya nemi abincinsa mimman harama shari'a, da abin da yake haramun ne a shari'a. Ka rasa yadda za ka yi, ka komi naka ya tsaya, sai ya zamo sai abincin da za ka ci ma sai an koma ta ɓangaren haramu. Fil aswaki, a kasuwa, fa da ya kusu kadar ma ya taƙawata, to ya ɗauki abin da zai ci, kare kare guziri, ya neman ciyarwan, kare ya guziri saboda kar ya halaka. Walaikun jariyan, wannan zai kasance fi zalika cikin wannan ala hukumul mutari, wato hukuncin mulɗari ne fi akal maitati, wajen cin naman mushe. Fa innahu shi innama yakulha balagan, yana ci ne don ya toshe wa saddan lifaqatin, ya toshe halin da yake ciki, la kasban wa tamwilan, ba neman tara dukiya ba. An gane, ka gani, wa man durra gairi bagin fala adin wala isma alaihi, ko kaga ildirari ne. Ildirari kuwa ana fita, mutum yana fita daga cikin bala'i, za a ce an sauƙaƙe masa saboda kar ya halaka. Wannan shi fiƙihu yana da ƙa'idodin da ya kamata mutum ya gane su. In baka gane fiƙihu ba, to gaskiyar lamari addinin ba za ka iya gane shi ba, saboda a hakamun da ke ciki, hukuncin da kai kake yi karau ɗaya za ka ga ba haka ba ne abin kuma. Allah kiyaye. Wa azarakum, na tsoratar da ku an ta tahafatu fil mu'amalatil muharramati shar'an. Tahafatul jahalata min al'amati mutajina bi adami wujudil halal ma'inu. Kar ku kutsa cikin mu'amala na haramci a shari'a, irin kutsa wannan na jahilai, kuna kafa dalili da cewa ai babu halal a yanzu, ai yawancin dukiyan ai ko ina ma haramun ne, babu halal a yanzu. To kar mutum ya dinga yin haka. Yuriduna, abin da suke nufi, an yasqudu anhum ahkamu shar'iyya fil mu'amalati, a sarantar da hukuncin shari'a cikin mu'amala. Faqasaru, sun kasance Fi zalika, a cikin wannan kanam la tukallifu alaihim, babu takalifi a kansu. Ce yanzu to ina halal ɗin? Ai babu, ai ba a samu. To kaga tunda ba a samu kenan an ce wa mutum yayi abin da ya ga dama. Kusan in aka lura yawancin yan kasuwan yanzu kuma kama haka ne. Ana tafiya ne akan sun ɗauka cewa a hakan akwai halal, a hakan akwai halal. Amma marasa tafiya akan wanda in mutum ya ci in ya yawaita sabon Allah sai a mayar masa da ƙaryan ya zamo gaskiya. In mutum ya zamo mazinacin yayi yawa, abin da Allah yake yi masa kenan. Idan mutum ya zamo makarici yayi yawa, shi ma yadda ake mar kenan. Idan mutum ya zamo ha'ini yayi yawa, shi ma haka Allah yake masa. Dukka sa Allah yana cewa menene? An yi ayatul ladina takabbaru al-ard bi ghairi haqqin wa yaraw.
لا يتخذوا سبيلا.
Aha, me farkon aya? Sasarifu an ayatul ladina takabbaru fil ardi bi ghairi haqqin. Duk mutumin da yake wani abu, kowaye, in dai ya tsaya ya ci gaba da yi, zalunci ne, zina ne, fasikanci ne, ko menene kake, sasarifa na ayatul ladina takabbarun ardi bi ghairi haqqin, sai ya mai da ƙaryan ta zamo gaskiya a wajenka, sai ka ga abin ya zamo kawai akan gaskiya kake. Wani yara kullu ayatin la yu'minu biha, duk wani aya da suka gani ba su imani shi ba. Wani yara sabila rashidi la takizu sabila, in sun ga abubuwa na gaskiya ba sa riƙe shi akan gaskiya ne. Wani yara sabilal gayi ya takizu sabila, in suka hanya na bata a kansa dama suke, sai su ce shine gaskiya. Kamar an tambaye Ubangiji, Allah me yasa ka masa haka? Sai ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafiluna. Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina, wayannan sun ƙaryata ayoyinmu ne, wa kanu anha gafiluna, suka zama kuma rafkananu ga barin haka. Allah ya kiyaye. Ka kira mu Shiman Sani Halifa ne, ka ce na karatu ne. Shiman Sani Halifa ne. Na'am. Haka abubuwan suke, Allah ya kiyaye. To ashe kaga abin da ake kiyayewa menene suka zamo wa kasbun alallahi wa zura, maƙaryata ne wa Allah kuma sun yi zuru. Shi zuru da bambanci da buhutan da zuru da kazibu, to hawa hawa ne. Kaga buhutanan wa zuran, wato mutum ya dinga ƙagen ƙarya ya mai da shi kaman gaskiya. Ƙarya daban, ƙagen ƙarya daban. Shi ƙagen ƙarya yana gaba da kazibu, shine buhutanu. Kawai ka ɗebo ka zuba mutum, ka shirya mar tukku, ya zamo kana ganin kaman haka aka yabin. Faƙar ƙala subhanahu ta'ala, Ubangiji ya ce, ya yi wa nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, duk abin da ke ƙasa halali tayyiban, wala tatabi khutuwati shaytan, kar ku bi khutuwati shaytan. To wannan khutuwati shaytan shine kaga uhilla lakum, me Allah ke cewa cikin Alqur'ani? Na a kasuwanci. Halallahu bai'a wa harrama riba. Ka gani? Halallahu bai'a wa harrama riba. Ka gani? Kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan. Kaga halallahu bai'a wa harrama riba.
Kaga nan Allah ya halitta muku kasuwanci, ku ci duk abin da kuka samu a bayan ƙasa, halal ne ɗaibun, wala tattabi khutuwati shaytan, amma kar ku bi wannan khutwa na shaytan ne, shine son zuciya, shine son zuciya, shine saboda son zuciya a nan ne komi ake afkawa cikin sa, Allah kiyaye. Fazil ayatu, wannan ayan wai nazalat fi matsalabul khas, ko da an sauka daita a matsalabi ne keɓancece, fa hiya mushtamilatun ala kulli ma tatamiluhu min alqadaya, ta ɗauka domin aya in an ɗauke ta gashi ta kawo abu ɗaya ne, amma za ka gane shi karatun ƙur'ani haka za ka ga bulaliyan kan hanya ne, daga wannan gurin zai yi hukunci a wani guri. Kaga an ce wani ya karanta a hadari, babu wanda ya karanta sai wannan. Sai aka zo ka masa hukunci na jinaya hududi, idan aka tambaye shi bai san komai ba, amma aka tambaye shi akan hududi a cikin fikin malikanci, sai ka shiga risala tukunna za ka fara ganin hududi. Sai aka tambaye shi idan mutum ya kama wannan ya riƙe wannan ya ɗaure wannan ya kashe, ya zamar? Sai ce za ta ayyanci najasatu gusila mahallaha. Ka gani? Za ta ayyana najasatu gusila mahallaha. Idan najasa ta fito fili a wanke gurin ya fito. Wainin tabasat, idan ya ɗaiɗaita, gusila saubu kulluhu, sai a kama su duk a kashe. Sai ya hukunci da wannan. To irin haka, to a fahimtar wannan kawai fiqihun, to wannan shine yake nuna maka a ko ina kar ka yi zaton an saukar akan kasuwanci ya zamo ba zai yi umumi a ko ina kuma a kafa dalili da shi ba. Allah ya saka. Bai mushtalmat ala kullu ma tatamilu min alqadaya, ta ɗauki duk abubuwan da ta ɗauka daga qadaya, imma tadammuna wa imma talwihan. Wal alimu, shi malami, ya khudhu hukumu min kulli ayatin, shi malami yana karɓan ilimin sa ne talwihan aw tadammuna min kulli ayatin fi kulli ma tatamiluhu, cikin duk abubuwan da ke ɗauka. Wa in lam tunzal li ajali, ko da ba a saukar da ayan dan wannan ba. Wal waqi'u minhu, abin da ya abku fil ayati, cikin aya, fi qadiyatuna hazi, cikin qadiyyar mu, annal ladzi fil ardi, abin da ke ƙasa, huwa ma amkana wujuduhu, shine abin da yayi wajen saman sa, min al halali al asali, na daga halal na asali, aw aridun, ko kuma aridi ne, ala hasbil awarid lokaci, cikin lokatayya gwargwado. Wa ma'anar amsalu fal amsal, ma'anan al amsalu fal amsalu ala hasbi ma fasalna, a gwargwadon abin da muka rarrabe shi, fi jawabin mu'amalati, cikin jawabin mu'amala. Wa huduwati shaidan, huduwan shaidan, allati na Allahu anha, wanda Allah ya hani, hiya mu'amalati, shine mu'amala al-muharramati shar'an, wanda yake Muharram na haram ne a shari'a. Har sai jidul ab, gurin da bawa zai gane anha ma'adalan, tana da ma'auni. Fa in lam yajid anha ma'adalan, in ba ta da ma'auni, wa aljatu awarid al-qadari, to abin da zai fake a gare shi shine arili na kudura bi hukumil qahari, da hukunci na tilasci wa tatum da cika, illa an ya khuza watahu, sai dai mutum ya riko da ƙarfin sa min al daga cikin haramci shar'an a shari'a. Wai lam ya'khuz minhu, in kun bai riko da shi ba, ma fi lokaci, aw mata ba'd iyali, ko a ce mata ba'd iyalihi, shashin iyalansa za su mutu ju'an, saboda yunwa, ledike lokaci, saboda kuncin lokaci, wa faqad sabili ligairi, kuma ba yadda zai yi riske wannan gurin, fa huwa alwaqi'u, Shine abin da ya fi kofi kauli ta'ala wanda Allah ya ce faman nadura gairi bagin, idan zaka ci to kana cikin halin irin wannan, to zai zama gairi bagin wala adin fala ismaili, duk halin darari kenan ka fita. Wala taltafitu, kar ku waiwaya liman nuqila an Sayyidi Hassan, ga wani malami Sayyidi Hassan bin Rihal, fi qauli kullu aqidatan la yujadu fiha illa man yu'amala bil haram fihi halal. Duk wani aqadatan la yujadu fiha illa man yu'amala bil harami fa huwa halal. Duk abubuwan da yake kulli wanda ba a samu mafita ba sai ka yi mu'amala da haram, to ya zama halal. Fa huwa qawlun badilin, ya ce wannan magana ne ba daidai ba. Likaunihi, domin kasancewansa ta gafala an dabdil qa'idati shar'iyya, ya rafkana bai gane ƙa'idan shari'a ba, ya bar wani ƙa'ida daga cikin littafinsa. Wata haƙiƙi, abin da ke ta haƙiƙi fiya huwa ma zakarnahu, shine abin da muka ambata maka wanda muka faɗa a bayanan. Ƙa'idan da in ga abu amma ba ya zama halal ba ne, a ya zama muldari ne. Yawa. Ya shaɗu lau ƙaulu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzala ya faɗa maka, ya ce dama yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da zai saka kokonto, kai wanda ba zai saka kokonto ba. Kaga wannan ya fitar da kai kenan tsantsa, ba wai cewa duk abin da aka yi mu'amala cikin haramcin ba iya samun sa ba ya zama halal, ba haka ba ne. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza martukum bi shay'in, in na hore ku da abu, faf'alu minhu, ku aikata shi mastadatum, gwargwadon yadda za ku iya. Wai za na haitukum an shay'in, idan na hane ku, fantahu, ku hannu. Wa qawlu subhanahu wataala, da faɗin Allah, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, mastadatum, daidai yadda za ku iya. Wasma'u, ku ji, wa adiyu, ku bi. Wa qawlu sha'ir, idza lam tastai shay'an fada'ahu, idan ka ga ba za ka iya yin wani abu ba, ka bar shi. Wajawazu ila ma lam tastadi, ka tsallake shi zuwa ga abin da ba za ka iya. Iza lam tas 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 shay'an, idan ka ga ba za ka iya abu ba, fada'ahu, ka bar shi. Wajawuzuhu ila ma tastadi, ka koma ka yi abin da za ka iya, ka bar abin da ba za ka iya ba. Wa fiyaza, a cikin wannan ma fi rasail awwali, da sauran abin da ya zo cikin risala na farko, kifayatun, ya wadatar. Wassalam, aminci ya isa ga almajirai na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Min imlahi radiyallahu anhu, daga cikin imlahin Shehu Tijjani wanda ya mana. Wafi ko mimma kutiba, yana daga cikin abin da Shehu Tijjani ya rubuto ila ikhwanihi, zuwa ga muridai, wa sahabi, da sahabansa, fuqara wala gawada, wanda fakirai ne na agawada, ya tahaddasu bima anama Allahu alaihi, yana gaya musu irin abin da Allah ya yi masa na ni'ima. Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddis ko wata fadala, ya da fifikon da Allah ya yi masa, an ba shi tabdilin wasu abubuwa. Qala radiyallahu ta'ala anhu, Shaujani yana fada ba'd basmalati, bayan yayi bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzala, bihamdillahi yasilu kitabuna, da godiyan Allah littafin mu ya sadu, alkitabu ila yadi ahbabina, ya haɗu hannun masoyanmu, Wasfiya ina zababbu fulanu wa fulanu, kamar hannun wane da wane, au kafatu fuqara'i, da sauran fakirai, allazina ma'ahu bil agawada, wanda suke nan a agawada, kullu wahidin bi ismi wa aini, kowanne da sunan shi da asalinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shoja ne ya ce aminci an Allah ta fata a gare ku da rahamansa da albarkansa. Min katibi ilaikum, daga wanda ya rubuto zuwa gare ku shine al-abdul faqiri, bawa mabukaci, ilallahi, zuwa ga Allah, Ahmad bin Muhammad At-Tijani, shine Sha Ahmad At-Tijani. Wa ba'du, bayan haka, nasalla azza wa jal, ina roƙon Allah an ya tawallakum, ya jibancin lamarin ku, bi riayatihi, da kiyayuwansa. Wane fi da alaikum, Allah ya muku kwaranye na buhuru fadalihi, ko kogunan nan na fadalansa, wa wulayati, da wulayansa. Wa ya kafiyakum, Allah ya isan muku hamad duniya wal akhirati, kar ku ga bakin ciki a duniya, kar ku ga bakin ciki a lahira, amin. Wa yunjikum, Allah ya tseratar da ku min faqari duniya wa azabil akhirati, daga talaucin duniya da azabar lahira. Yalihi ila muku, to abin da zan gaya muku ku ji ni, annal fadlahi la hadda lahu, fadala na Allah ba shi da iyaka. Wa annal fadala biyadillahi, shi kuma fadalan nan na Allah yana hannunsa ne, yuti min ya sha'u, yana ba wanda ya so. Wa aqulu lakum, to ina faɗa muku cikin abin da Allah ya bani, ku ji, cikin abin da Allah ya bani, ku ji sosai. Inna maqamana inda Allah fil akhirati, maqamin mu a wajen Allah a lahira, maqamin mu a wajen Allah a lahira, la yasilu adam min al awliya, ba wanda Allah ya bashi irin wannan, wala ya qaribu, ba wanda ma ya kusance shi, la min sagirin wala min kabiri, ko daga cikin ƙananan waliyai ko daga cikin manyan waliyai. Wa anna jami'al awliyai, dukkan awliya'u min asari sahaba, tun daga zamanin sahabai ila nafi suri, har zuwa ranar tashin kiyama, laysa fihi man yasilu maqamana, ba wanda Allah ya bashi daman da zai samu irin wannan kyauta da Allah ya ba mu, wala ya ƙaribu, ko ya kusance shi, libudi maramihi, saboda Allah ya nisantar da abin an jami'ul quli, daga dukkan mai hankali ba zai iya riska ba. Wasu ubati maslaki, da wuyan shiga, an akabir fuhuli, daga gwaraza manyan manyan falu. Wala ma aqul lakum zalika, ce ban faɗa muku wannan ba, hatta samitu minhu ta haƙiƙa, sai da na ji a bakin manzala, manzala ne ya gaya mu. To kaga faɗan wannan irin kalman shine wanda ake cewa an tsorata, an kuma babu dalilin jin tsoron faɗa, saboda magana ce wanda ta fito daga hadaran manzala. Hadaran manzala sallallahu alaihi wasallam kuma babu wasa cikinta, babu yaudara, babu wasa, babu wargi. Mu kuma mun yadda itikadinmu da imanin Shehu Tijjani yana ganin Annabi Muhammadu, ba ya ga Annabi Muhammadu ba, a yana gani, yawa yana ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walaysa li ahadin min rijali, babu wanda Allah ya bashi wannan daman an yi da khulu kafata ashabil jannata bi ghairi hisabin, a shigar da kafata ashabi aljanna bi ghairi hisabin wala iqabin, ko ba hisabi ba iqabi, walau amilu min zunubi ma amilu, ko da sun aikata abin da suka aikata na daga zunubi, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, ko da sun aikata na daga sabo abin da suka aikata, illa ana wahadi, sai ni kadai Allah ya bani wannan. Wara zalika, bayan wannan, mimma zakara li fihim, abin da aka ambata mun a kansu, wa zamanahu sallallahu alaihi wasallama, Aka mun ramanan an bani amrullahi lili zikrahu, al'amari ne wanda bai halatta an faɗe shi ba, wala yura wala yurafu, ba za a gani ba, ba za a sani illa fil akhirati, sai a lahira. Wannan mushkilan, wannan mas'alan, abin da su wanda suke magana cewa ai in mutum ya faɗa haka, to ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo, ai shi ma bai ce ai aiki ne, ma'aikata ne, ɗariƙa ma'aikata ne, ɗariƙa ma'aikata ne, kuma ma'aikatan nan kowa da irin shugabansa a ma'aikatan. Ma'aikatan kuɗi daban, kaya da yana da kwamishina, yana da minista, ministan kuɗi, akwai gwamnan kuɗi, akwai dukkan tarkacen abubuwan da yake ciki. A mai ma'aikata ne, da ministan kuɗi da ministan mai suna daga cikin wanda ake ji da su a duniya, duk duniya, saboda irin arzikin da ke tare da su. Wannan ya fi wannan ko wannan ya fi wannan, gwargwadon yadda kake ne, gwargwadon buɗuwanka ne, gwargwadon yadda aka ajiye maka ne. To idan mutum ya zo, kaman a cikin wannan aka ce a cikin almajiransa duk sun zamo yantattu, walaisa Allah bi mustankirin, babu abun mamaki a wajen Allah. Menene yasa shin kowa ne ya iya zama almajirin Shehu Tijjani? Domin zama almajirin Shehu Tijjani yana da ƙawa'idu. Eh, yana da ƙawa'idu. Ƙa'idodin nan in ka zauna ka Allah ya sa ka zamo, ka zamo, shi yasa da ka ji da yawa malamai suna cewa Allah ya sa mu mutu a cikin almajiran Shehu Tijjani. Eh, saboda in ka ƙaryata Shehu Tijjani, abin da aka faɗa, domin duk abin da ya faɗa ya ce wallahi tallahi, a wani gurin yana cewa wallahi tallahi duk abin da ko ji na ce manzo Allah ya gaya mu, sai da rantsi ya ce wallahi tallahi kullu ma qultu lakum qasamitu min rasulillahi. Eh, duk abin da na kun ji na ce, amma tare da haka wala ya amanu makarullahi illa alqawmul khasirun. Ba wanda kar ku amince da makarin Ubangiji illa alqawmul khasirun, sai mutane masu asara. Su wanda da su dama shi zunubi shine asalin damuwa ai. Sabon Allah da zunubi shine asalin damuwa. Shi kuma mutumin da yake ganin baya zunubi shine yafi kowa ɗaukan bala'i a kansa. Iza qulta lan tuznif faqalat mujibatun wujuduka zambun la yuqas bi zambu. Idan ka ce kai wani zunubi kake yi, to a ciki kake. Zunubin ka yafi na wancan, saboda shi mai kallon zunubin, sanin kana zunubin to yafi da kai kana kallon baka zunubin ya zama kai fariya. Domin fariya ne, saboda manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa laulan tuznibu wa tastaghfiru la zahaba Allahu bikum wa ja'u bi qaumi yaznibuna fa yastaghfiruna fa yastaghfiru Allah lahum. To ashe ba ana gayyata ba ne ka zo ka yi zunubi, amma a cikin zunubin kake. Ba gayyata ake ka zo ka yi zunubi ba. Shi kuma Shehu ne ba yana cewa a dama ƙa'idan zunubin ɗan ɗariƙa dole ne ya yi zunubi. Duk wanda yake bayan ƙasa babu wanda ya tsira illa Rasulullahi. Kowa sai ya yi zunubi. Ya ce manzala yake cewa shin za ka ga mutum ya shiga duniya ya fita ba zunubi? In ka ga ya shiga duniya ya fita ba zunubi, to akwai mutumin da zai taka ruwa da ƙafansa amma ba dan shi. To kaga ashe gufranullahi shine za yi masa. Gufranullahi, gafaran Ubangiji. To shi wannan aikin da za a yi kullum kace Kana astaghfirullah, kana cikin maganansa, ka yarda da ƙa'idodin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, duk abubuwan da yake ciki ka yarda da shi, kuma baka yi riko da amnu ba. Ka san cewa kai mai laifi ne, kana tuba ne dan neman Allah ya yafe maka, ba wai kana gadara ba ne dan kai baka da zunubi. To wannan yana daga cikin ka san abin da kake yi kenan a fadan Allah. To wannan kuma dama duk lokacin da kake kai zunubi ka ce astaghfirullah, ne Allah ke cewa? Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Eh, in ka ce astaghfirullah zai ce na gafarta maka. Shin maganan Allah akwai canji? Ba ana gayyan mutum yayi ba ne, amma kuma ka'idan abin kenan. Qultu astaghfiru innahu kana ghaffara yursil sama alaikum midrara. To ka gani, ashe a wannan dole haka abin yake tafiya, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, haka Allah yake tafiya. Balagu min almasi ma balagu, suka aikata sabo yanda suka aikata, amma sun san sun yi sabon. Kai yin sabon ka baka san kai ba, kana ganin kai tsarkakekke ne, fala tuzakku anfusakum. Amma shi yasa Shaujani a Sani Awal ne yake cewa shi ɗan ɗariƙa, muna yin ɗariƙa don mun san mu ba mutanen kirki ba ne. Eh, muna yin ɗariƙa ne don mun san mu ba mutanen kirki ba ne, amma so muke maza mutanen kirkin, shi yasa muka riƙe istighfari da salati wa manzala da la ilaha illallah. Kai kuma ka san kai mutumin kirki ne, ba sai kai ba. Amma mu ba mutanen kirki ba ne. Mu ba mutanen kirki ba ne. Wannan sanin ba mutanen kirki ba ne ya sa muka rungumi istighfari da salati wa manzala da la ilaha illallah. Kai kuma da kai mutumin kirki ne, ba sai ka yi istighfari, ka zauna kawai. Wannan shine mizanin da zai baka. To kaga in mutum yana da hankali, ai ya san eh akwai wani magana. An tambaye shi wata ne radiyallahu ta'ala, shin dole ne mutum sai ya yi ɗariƙan nan? Ya ce a ba dole ba ne. Dole ne sai mutum ya yi ɗariƙan nan, ko dole ne mutum sai ya karɓa abin na wajen shehi? Ya ce a ba dole ba ne. In ya san zai iya fin ƙarfin shaiɗan wajen wasu wasunsa. In ka san in zan ku kai gaba da gaba da shaiɗan, za ka yi bitin ɗinsa, shikenan ka zamo shehinka. Amma in ko ba haka ba, to dole sai akwai wanda zai nuna maka yadda za ka tafi. E, dole, saboda ƙa'ida in gida da mahaukacin kare, in ana neman salama da zaman lafiya, to sai an nemi rabbul manzili ya riƙe. In an ce gidan nan akwai mahaukacin kare, ko ba mahaukacin kare ba ma, kare mai cizo, in an ce akwai shi, to in ana son zaman lafiya, in za a shiga gidan sai an kira rabbul manzili a ce ya zo ya kama, tunda shi ya saba da shi, in ya kama shi to su kuma sai su shiga. In kuwa kaki, to za a yi wasan kura da kai. Kaga rabbul manzili shehi ne, shehi ne. Domin in ka zo in ya riƙe ka haka ya ci kai, zai ji maganansa. Saboda haka shaidanin baya da zai yi wasa da kai. To haka shehi yake, zai nuna maka ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Amma ba haka ba, sai abin da hali Allah yake yi. Saboda haka mu a gurinmu karanta ɗariƙa dole ne, saboda mun san mu ba mutanen kirki ba ne, muna neman zama ne cikin mutanen kirkin. Allah ke yi. Wa ma haza, tare da wannan kullu falasna nastahzi'u bi hurmati sadatina awliya, ba ma izgili da alfarman Wali shugabanninmu, wala na tahawanu, ba ma walakanci bi ta'zimihim, da girmama su. Fazimu hurmatul awliyai, ku girmama alfarman wali, al'ahya'i wal amwati, rayu da mutattu. Fa inna man azama hurmatahum, duk wanda ya girmama alfarmansa, azama Allah hurmatahu, shi ma Allah zai girmama shi. Wa man ahanahum, wanda ya tozarta su, azallahu Allah, Allah zai kaskanta shi, wa gabe ba alai, Allah zai fushi da shi. Fala tastahinu bi hurmatil awliya, kar ku walakanta alfarman waliyai. Wassalam, amince tabbata inta abin da Shehu Tijjani ya rubuta kenan. Wannan Allah ka ba mu albarkan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ka amfanar da mu bijahi Rasulullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار لازم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ما كان مضروبة في كل عدد بيد ما في لهم واحد يا سبحان ربك رب العزة.